Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Littafin Ta Daban, kashi na 12. Ita ma kunna mata ta yi kamar yacce ta kunna ma ummanta. Na 'yan gidan su Rumaisan ɗin suka dinga zuwa suna jin wai yau ga Aishar Rumaisa na yin waya da Jedans, sa'a kenan. Wata yarinya ce 'yar matashiya mai suna Bebin Nuwaira. Ta ce, "Amma adda Aishar Rumaisa, idan za ku tafi sai ku je gidan su yaya Bebi ku aro kayanta, ku saka don kar ta rena ku ko ta muku kallon ƙananun yara." Wani mugun kallo Aishan ta wurga mata, tana mai bata amsa da cewar ai idan kana son mutum dan Allah da kuma dan zuciya ɗaya, to za ka so shi ne ba wai don ka nuna fariya ko dai wani abu don shi wannan abun ya so ka ba. Insha Allah tamkar yadda muka so ta dan Allah, ita ma haka za ta so mu dan Allah kawai ba don komi ba. Don kan ta rufe bakinta kishiyar babar Rumaisa ɗin ta tari numfashinta da furta, "Yo ai gaskiya bebin Nuwaira ta faɗa muku, ita kanta rayuwar duniyar ta koma ƙarya ce yanzu. Idan zaka nuna kanka as ɗan wani ne kai, to fa yanzu zaka zama na kowa, kowa kuma ya dinga ribibinka. Amma idan zaka bayyana wa mutane da ma duniyar kanka as ɗan Malam Shehu, wallahi abotar ma sai ka rasa da wanda zaka yi, saboda kowa zai dinga gudunka ne." Ita ma tariyar numfashin nata ta yi ta hanyar furta, "Amma fa kar ki manta Anti Mardiya, ita duniyar ba taruwa duka aka yi aka zama ɗaya ba, kowa ba kamar yacce kike tunani ba ne. Kuma wallahi babu aron kayan da za mu yi, duk ga mu nan da kayan har sai mun tafi wani aron kaya dan kawai za mu je wurin Misha Jedans." Tun kamin kowa ya sake cewa komai Aishan ta yi ficewanta. Bayan ta ce Rumaisa ɗin ta shirya, ita ma ta tafi shiryawan. Sai gashi kusan lokaci guda suka kimtsa. Ita Aishan na sanye cikin doguwar rigar kimono blue black. Ita kuma Rumaisa sanye cikin riga da skirt na wani shadda lace mai bala'in kyau kalan pink. Ita rolling veil nata ta yi, sakamakon ita da ta yi normal yafi da mayafin shadda lace ɗin. Sallama suka sake ma Umma har sun fita ta yi kiransu ta ba su wanke, ta ce su hau napep. Godiya suka mata suna tafiya. Ƙarfe 4:40 mai napep ɗin da ya kwaso su, ya sauke su a park ɗin da ya kasance mallakin Jedans ne. Sai da aka musu duk wasu aune-aune da tsarin dokar wurin, kenan ba a shiga sai an yi check out mutum. Ɗan dube-dube suka shiga, suna son kallar ta inda za su hango Misha ɗin. Wani ma'aikaci ne a wurin ya ƙaraso yana furta, "Are peoples that you are talking with, madam?" Saurin gyaɗa masa kai suka yi, suna furta, "Yeah." Iso ya musu har zuwa wani tsararren wurin da tamkar ba a cikin park ɗin yake ba. Kamin gilmawan ido, sai gashi an cika musu gabansu da kayan motsa baki. 457 Diamond Misha Jedans ta bayyana a wurin, wanda dama already ta riga da ta san wurin da suke, tunda ita ce ta ware musu wurin zaman, ta sanar tun a waya. Suna kallon isowanta duk suka miƙe tsaye, suna ganin kamar ba haka ba ne, kamar za ta ce ne ba ta san su ba, ko kuma ta kira su ne don buga musu mugun warning a kanta. Duk dai jikinsu ba ƙwarin gwiwa haka har ta ƙaraso gare su, inda take sanye cikin wasu Fendi riga da wando na mata, light green color. Sai fancy goggles ɗin da ke manne a idanunta ruwan makuba. Musamman yadda ƙaton gilashin da ta sanya ya kusan mamaye rabin fuskar tata da ta sake haskaka farar fatarta. Sai wasu shegun fitinannun heels ɗin da ke sanye cikin fararen sawayenta, irin mai igiyoyin nan, ya ɗauku ba ƙarya. Sosai ta yi wani kalan masifar kyau na bugawa a mujalla. "Peace be upon you, my friends." Ta furta cikin daddaɗan sweet voice nata. A natse cikin kama kansu suka amsa mata, suna jin tamkar tasu kwalliyar a bola suke. Dan kawai iyaka heels ɗin da ke kafarta, sun san sai ya sayi suturar da ke jikin kowannensu ninki uku uku. Wai ma fa hakan kar a ce sun yi ƙarya ne. Santalelen farin hannunta ta miƙa musu suka yi musabaha. Da Rumaisa suka fara yin musabaha, sai Aishan wacce take ta noƙe hannunta, jin da ta yi hannun Mishan ɗin wani kalan laushin da yake da, ga wani gumi-gumin da ta ji hannun na tarawa. Hakan ne sanya ta yi ta ƙoƙarin janye nata, amma Misha ta ƙi sakin mata hannu. Sai kawai ta ce cikanta ta hanyar furta, "Anti Misha, barka da yamma." Dan murmushi ta yi tana zama kan royal blue chairs ɗin da suka zagaye inda suke zaune. Gefe kuma ga tight securities na gidansu da ke zagaye da wurin, don tsaron lafiyan Diamond Misha. Sosai suka gaisa a mutunce cikin girmamawa. Daga nan suka ɗan taɓa abubuwan da aka jere a wurin, wanda bisa tilastawar Misha ɗin ne ma har suka ci chocolate tare da juice. Daga nan ita da kanta ta yi musu pics tare da bidiyo a wayanta. Wasu sabbin kwalaye guda biyu ta ciro cikin handbag nata, tare da tura duka hotuna da videos ɗinta cikinsu. Ta ba kowannensu sabuwar iPhone Wanda ya sanya jikunansu ɗaukar rawa a tare a lokacin da take sanar musu gifts nasu ne ta ba su suma cikin abin da ta samu a yau ɗin wurin taron da aka haɗa mata. Zaman su babu jimawa wasu arnayen manyan motoci kusan guda biyar suka danno kansu cikin wurin. Tun daga yadda ta ji yanayin bugun numfashinta na sanjawa, ta san cewar shi ne ya zo wurin. Daidai lokacin da ya sako kai a natse yana fitowa a kaɗin cikin wani irin kamewa da ƙwarjinin da yake da. Wanda duk girman mutum idan Sheikh Jurej na tsaye a wuri baka isa ɗaga ido ka yi masa kallon ido cikin ido ba. Cike da girmamawa kowa da ke wurin suka yi ƙasa da kawunansu, hatta kuwa securities ɗin da ke zagaye da wurin, saboda tsananin ƙwarjinin da yake da, da kuma tsananin girmamawa a gare shi. Ita kaɗai ce wacce bata janye kallonta a kansa ba, sai ma wani abu mai kama da sanyi da ta ji yana sauka a zuciyarta, yana mamaye ko ina nata kamar ko da yaushe. Domin kaf duniya bata da abin da ya fiye mata kallon papa ɗinta daɗin kallo fiye da shi. Wani kalar rintse idanuwanta ta yi a hankali, wani mashi mai tsananin zafi na sukar tsakiyar ƙirjinta. Ganin wata koɗaɗɗiyar budurwa ta fito a cikin motar biye da shi, tamkar wata bindi a ta bayansa. Haka ne ya nemi toshe mata numfashinta, ƙirjinta na zafi da neman jin numfashinta tamkar yana neman yankewa ne da gangar jikinta. Idanuwanta kuma na mata wani kalan yaji-yaji. A kan ƙirjinta ta ɗora hannunta a hankali tana karɓan azaba da gashin da zuciyarta ke mata. Amma duk iya bin ƙwaƙwaf ɗinka baka isa fahimtar ko a wanne yanayi take a ciki ba. Hatta kuwa su wanda suke tare da ita, har da ma isowan Sajida da ta kasance tamkar aminiya ƙwara ɗaya take da. Cikin tarin nutsuwarsa yake tafiya zuwa inda babu hayaniyar jama'a sosai, kafin ta gama sayayyar da anneshin ce dole ta tilasta masa sai ya zo lallai ya kawo sama haɗin. Ta seti da inda suke zaune ya zo zai gitta ba tare da ya kosan suwaye a zaune wurin ba, kasancewar idanuwansa ba akan kallon kowa yake ba. Cike da girmamawa da rawar jiki kamar za su yi masa sujjada, su duka suka miƙe tsaye suna gaida shi cikin nuna girmamawansu gare shi. Daidai isowar Samha wurin, don ta dudduba bata gan shi ba, ita kuma yau ɗin ne take son burge ƙawayenta da nuna musu cewar lallai Sheikh Jurej Jedans mallakinta ne ita kaɗai. Shi ya sanya ta saka mamma nata dole kiran ƙanwar nata akan cewar lallai maza maza Jurej ɗin ya zo ya kai Samha ƙarshen soyayyar da ba a mata ba, ko park na Jedans ne. Ai kuwa tana kallon sa tsaye a wurin ta wani taho a fusace, tare da tarin friends nata da ke take mata baya, zuwa inda Jurej ke tsaye har ma yana niyyar tafiya. Ganin Misha wurin, shi ya sake hassala Samha ɗin, domin kuwa kafa rashin jituwar da ke tsakaninsu ta sani, haka ma duk soyayyar da ke tsakaninsu tun ta yarinta duk tana da labari akan haka. Fuskar Misha ɗin kuwa ba ɓoyayya ba ce a gare ta, duba da cewar ita 'yar fim ce 'yar wasan Hausa. Tana zuwa babu wata wata ta ɗauke fuskar Mishi Jedans da wani kalan shegen marin da ya gigita su Aisha da Rumaisa har da ma Sajida. Kafin a ce Sama ta sake yunƙurin komai, ta ji an saukar mata da wani lafiyayyen mari akan kuncinta tas. Kafin ta dawo hayyacinta ta sake ji an sake wanke ta da wani lafiyayyen marin da ya kusan tashin duniyarta. Babbar magana! Cewar Sajida tana miƙewa tsaye. Dafe da kuncinta ta ɗago tana sauke idonta a cikin na Misha da ke jifanta da wani shegen kallo na gargaɗi. Mamaki da al'ajabi tsantsar ruɗani su suka taru suka hana Aisha cewa komai, don ma duk jikunan su rawa ya shiga yi. Hatta ita uwar gayyar kuwa wutar kanta ɗaukewa ta yi, domin abin da bata yi zata bane idan ta yi duba da yace kowa ke yabon Misha ɗin, ana faɗin babu ruwanta ita sam. Hakan ya sanya a fusace Samha ɗin ta sake kai hannu da nufin shaƙo Misha ɗin. Ai kuwa wani shegen kallo ta sake watsa mata, tana riƙe hannun da ya yi niyyar shaƙo ta. Hankali kwance babu alamar tsoro ko na sisi a idanunta. Cikin zafin ran disgin da yau ne ta taɓa riska kaf cikin rayuwarta, ta shiga nuna Misha da yatsa cike da tafasan zuciya take furta, ke har kin isa ki raɓe inda mijina yake, har ki tunanin tsayuwa da shi? Wato an ga an gama yawon tsaface-tsafacen duk babu riba, shine kike son ɓata masa suna ta wannan hanyar ko? To wallahi kin yi kaɗan da ɓata sunan mijina. To ki sani ni ba takalmi ba ce ballantana ƙafafunki su yi tunanin takawa a duk sanda kika ga dama. Da ni da mijina mun fi ƙarfin ƙaramar yarinyar duniya irin ki wallahi. Ta faɗi tana wani huci tare da ƙoƙarin son ƙwace hannunta a cikin na Misha ɗin. Da wani shegen kallon sama da ƙasa Misha ta bi bayan yarinyar da aƙalla za ta girme mata da kamar shekaru 5 zuwa 4 haka. Kafin ta janye kanta wani dariya na son ƙwace mata, don wallahi ita sai ma yanzu ne ta gane fuskar wato Samha ce, wacce ta sani tun ba su kai haka ba. Oh, ashe fa ke ce, wacce aka ce za a ɗaura wa papa na aure da shi. To, congratulations, amma kafin na respect yourself, okay? Don bar ganin kina a matsayin wacce papana zai aure tsaf, idan kika min ba daidai ba zan wulaƙanta ki.
Tana cilli da hannun tare da surar handbag nata tana furta, "Hi my enemy friends, ku mu je ko?" Ta yi maganar tana yin gaba cikin takun izza. Ita kuwa Sama tamkar gunkin da aka dasa, haka ta kasance tsaye tana bin Misha da kallo. Dan da gaske wutar kanta ce ta ɗauke baki ɗaya, har ta ma rasa hukuncin da za ta yi mata. Ganin tana shirin ɓace maganinta ne ya sanya ta furta, "Ke ƙaramar karuwa, idan har kin haifu yau a cikin ubanki Samir Jedans, ki tsaya a it." Ai bata ƙarasa ba. Misha ta yi wani kalan zaburowa da nufin tafiyar ruwa da sama haɗe, domin ita ba mutum bace sakarya da za ta ji ana zagar mata iyaye ta iya jurewa. Sai dai kuma cak ta tsaya sakamakon riƙe tsintsiyar hannunta da ta ji an yi. Hakan ya sanya ido a rufe, ta buɗe baki tana an ya bala'in koma waye ita ya sake ta. Duk da cewar zuciyanta ya riga da ya gama sanar mata cewar ko waye ɗin kuwa. Amma haka ta shiga shure-shure tana furta ya sake ta ya bar ta ta tafi. Bai sake ta ɗin ba, sai ma sake damƙar hannunta da ya yi. Bakinta da ke maganar yake kallo yana ɗan lumshe idanuwansa, tare da buɗe su a hankali yana zuba mata su cikin wani kalan sanyi. Ita ma idanuwanta masu shegen kaifi a gare shi da yanke haƙuri da duk wani kamewansa a kanta ta zuba mishi. Uwa uba kuma ga numfashinta da ke dab da nashi mai gauraye da ƙamshin turarenta na tafiya kai tsaye zuwa cikinsa. Ita kanta ajiyar zuciyar take saukewa marar sauti, tana rufe idanuwanta a hankali ba tare da motsawa ba. Domin wannan wani abu ne da tunda ta mallaki hankalin kanta bai taɓa faruwa da ita ba. Sai da suka kusan yin mintuna 2 a hakan, kafin ya juyo da ita a hankali zuwa gabansa. Chuck yana tsaye da ita kan kafafunta, tare da zubawa fuskanta nasa idon yana jin abin da bai ma san me yake ji ba. Kansa gaba ɗaya kaucewa ya je yana neman yi. Hakan ya sanya shi ya ja da baya yana raɓa ta a hankali da nutsuwansa yana barin wurin. Kafe bayansa da idonta da suka kusan tara ruwan hawaye ta yi, tana kallonsa a hankali cikin yanayin da ya sanya numfashinta neman yankewa, amma tana danne hakan, a natsenta kuma ta janye. Tuni Samha kuwa cikin wani irin uban tashin hankalin abin da ya faru da maganar da Sheikh Jurej ɗin ya yanka mata, akan taɓa koda farcen karen gidan da ya kasance ahalinsa ne ta sake yunƙurin yi, to kuwa tabbas a nan ne kaɗai za ta gane cewar me ake nufi da asalin ƙure haƙurin mai haƙuri da kai shi bango. Ta ɓangaren Misha kuwa, ko ta kan banziyar bata sake bi ba, sai masu Aisha da ta ma magana tare da basu wata farar envelope ta ce su hau mashin. Tunda suka ɗauki hanya suke mai da zancen yadda abin ya faru. Wai kin san wallahi a lokacin har wani zazzaɓi na jina neman rufe ni kuwa take? Charab Rumaisa ta amshe da cewa, ai ke zazzaɓi ma kika ce da sauƙi Aisha. Ni wallahi ji ma ne kamar na fitsari a wurin. Ashe haka ta iya wanza almasifatu ita ma? Kai jama'a, yasin Allah ka raba mu da yin amai mu lashe abinmu. Ji dai wani faɗar rashin gaskiya a wurin matar can fa. Rumaisan ta ƙarasa da alamun mamaki tattare da ita. Wai kam na ce ni baki lura da kamar cewa ita ɗayar tamkar tana kishi ne da anti Mishan ba ne? Cewar Aisha. Ni fa tsaya ki jima Aisha. Wallahi sai da na yi tantamar wai wannan ita ce matar da zai aura? Ke kina ganin ta wallahi kin ga wankakkiyar 'yar duniya, wallahi san ba su ma dace ba. Dan sai suka fi ma dacewa da anti Misha. Aishan ta kawo ajiyar zuciya tare da furta, kinga. Farko dai shi mutum ne wanda Ubangiji ya yi mishi baiwar ilimin addini da na zamani. Kana yana ɗaya daga cikin manyan malaman da Afirka kai da ma duniyar baki ɗaya ke ji da shi. Sabida a duk kiyasin malamai babu yaro matashi mai jini a jika da tarin ilimin addini kamar shi. Suka gama ratsa shi, wanda aka ce tun yana da ƙananun shekaru ya gama haddace Alƙur'ani mai girma a kansa. Kana ga jibgin littattafan da ke kansa, su ma da yake da haddarsu su ma a kan shi fiye da zaton mai tunani. Ga tarin baiwa, daraja, ɗaukaka, kuma a ce ya ƙare a wannan abar? Ni wallahi san ban ma ji ta kwanta min a raina ba. Ki fa duba kaf girman Kaduna, babu malami babba kamar sa, daga nan har Lagos kai har da ma sauran garuruwa. Kin ga nasaba kan nasaba kenan. In kyau ne kuwa na halitta, babu ta inda ta isa ta kamo ko da tafin ƙafarsa ne. In kuwa kuɗi ne, ai ba sai an baki labarin ko su waye Jedans ba. Shi mutum ne wanda ya gama samun kyakkyawar zato a wurin mutanen duniya baki ɗaya. To kuwa kin ga ta ko ta ina ya tsere matsararta. Kuma ba zancen wannan aikin asiri ba ne, don wallahi ko kafara ba zan yi ba. Duk da an ce asiri gaskiyar mai shi, wanda ko annabin Allah bai kauce masa ba, amma kuma insha Allah wannan asiri ba zai taɓa kama shi ba, don shi ɗin special ne. Duka a tare suka sauke ajiyar zuciya suna yin shiru, kuma suna rasa abin faɗa ma baki ɗaya. Sosai aka dinga shirye-shiryen yadda ɗaurin auren Sheikh da Samha zai kasance a duka family biyun, inda amarya Samha sai wani jiji da kai ake. Za a auri babban mutum kamar Sheikh Jurej Jedans, uwa uba kuma tarin dukiyar da shi kansa bai ma san adadin tashi ba, bare a je kanta ahalin kuma.
Sosai shirye-shiryen komai ya gama kankama cikin ƙanƙanin lokacin da ya musu saura. Iyayen Samha kuwa sai aikin banka mata magungunan mata suke, banda wanda ita kanta Samhan take banka wa kanta, ƙawayenta suke kawo mata tsadaddu masu shegiyar tsada. Mayuka kam na bilicin ai ba a magana, wai duk su ma a cikin kaya na gyaran jiki suke, wanda kuma a yau ne gidan su Jurej suka kai kayan lefe gidan su Samha, inda suka samu tarba da girmamawa, inda babu kunya Samha ta fito tare da tarin ƙawayenta da suka cika gidan kallon kayan tun a gaban su 'yan gidan. Yayin da su Fafi ke can suna tattauna yadda ɗaurin auren zai kaya, wanda cikin masu kai kayan har da Anti Ummita, amma Maha bata je ba. Ita dai Anti Ummita a ranta take ayyana lallai akwai gyara a lamarin wannan amarya. Duk da kuwa kasancewar ita ma kamar 'yar gida ce, dan sun santa sosai. Don wallahi ita har cikin ranta take jin tausayin Shek ɗin, kasancewarsa bai wani cika zafi da yawan magana ba a mafi yawan lokuta. Ita kuwa Samha sai wani gani-gani take ma Anti Ummita, don ita ma tun kan haka take jin ta tsani duk wani wanda suka haɗa jini da Misha haka kawai. Wando da riga ne a jikinta ƙirar ƙasar Kuwait, inda farin nan ko na ce jan nan har wani shuni-shuni yake irin mai ɗaukan idon nan. A ta ɓangaren Misha kuwa, gaba ɗaya ta yi sanyi sosai da zancen auren, ganin dai tabbas gadan-gadan kullum maganar da ranakun ƙara kusanto kansu suke. Sai kawai ta ware kanta ta koma rayuwarta ita kaɗai, babu ruwanta da kowa. Sai ma harkan fim ɗinta da take son ta saki a cikin satin da suke ciki, shi yake ɗauke hankalinta daga bikin. Masu iya magana suka ce wai rana ba ta ƙarya. Tabbas wannan karin magana haka take, don kuwa a yau ne ranar Asabar, dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Sheikh Jurej Tabit Jedans tare da amaryarsa Samha Abdulkarim, wanda a babban masallacin da ke nan cikin unguwarsu aka ɗaura. Biki da bidi'a sosai dangin amarya suka shirya, wanda suka san ko guguwar mai Shek ya sha sun san ba zai je ba. Haka suka dinga gudanar da taron bikinsu, amarya Samha kuwa ba a cewa komi, don wani irin zumuɗi take yi na bikin, wanda kuma a daren ranar ne aka danganta ta da gidan Shek ɗin. Da ke sun san tsarinsa babu bidi'a ko kaɗan, ya sanya baffanta da kanta, ya kai ta har ɗakin mijin nata. Sai dai ya tarar da wasu dangin mahaifiyarta a gidan. Shi dai sai da ya tabbatar ya dangana ta da ɗakin mijinta, kana ya mata ‘yar nasiharsa kan ta bi mijinta, kar kuma ta ɗauki halin mahaifiyarta. Fitowarsa daga wanka kenan ta shigo kamar an je hota room ɗin. Kawai sai saukar hannuwanta ya ji saman fresh naked skin ɗinsa. Farko sai da ya ji gabansa ya mai wani mummunan bugu, amma yana jin ta bai ko motsa ba bare ta saka ran zai tanka ta. Cikin nutsansa ya zame hannuwanta da ta zagaye shi, yana zaunar da ita gefe da bed ɗin. Kai tsaye kayansa na bacci farare ya kwasa yana komawa bedroom ɗin da ya fito. Ya kimtso kansa cikin dogayen lallausan kayan baccinsa na long sleeve, pyjamas. Sai da ya gabatar da nafilfili kana ya dawo kan gadon yana kwanciya, don shi shaf ya ma manta da wata Samha zaune a ɗakin. Daga inda take zaune ta miƙa hannunta a bayansa, kasancewar rub da ciki yayi. Slowly ta fara shafa bayansa, she is trying to make him feel emotions for her. Da wani irin tarin mamaki al'ajabi ya yi saurin juyowa yana sauke kallonsa a kanta. "Ya Shek, bacci?" Ta furta cikin wata shegiyar murya, wai irin za ta rinjaye shi ɗin nan, tare da sake ɗora hannunta a waist ɗinsa, ta zagaye ƙugunsa da duka hannuwanta. Duk abin da take mishi yana jinta, sai dai he is not interested, bai da feelings ko guda a kanta, bare ta yi tunanin zai ji wani abu dangane da abin da take masa. Abin da kawai ya sani, feelings nashi yana jinsa ne kawai akan mutum ɗaya, wanda a farko ma shi ya sa kwata-kwata bai da cikakken lafiya ne irin na kowanne cikakken ɗa namiji. Sai daga baya ya gane ba haka asalin karatun yake ba, shi wannan feelings ɗin a kanta ne kaɗai yake tasiri, domin duk inda cikar mace ta kai mace, to ko ɗan yatsan ƙafarsa bai harbawa, bari har aje garin jin feelings a kanta. Shiru kawai yayi yana jinta yana son mata magana, amma kuma bai son shiga haƙƙinta gudun kar Allah ya kama shi da laifin rashin kyautatawa a gare ta. Tunda yanzu mallakinsa ce, ta zama matarsa ta sunna. Daɗi da ƙari bai son hayaniyar komi, saboda yadda ya ji gaba ɗaya komi da komi na sire mishi, kansa kuma kamar zai fashe ya tsage gida biyu. Jin tana ƙoƙarin sanya hannunta cikin boxer ɗinsa ne ya sanya ya saurin haɗe ƙafafunsa tare da mirginawa ya ware fararen idanuwansa a kanta. Ita kuwa Samha, jin ya dakatar da ita ne ya sanya ta buɗe idanunta, don ta riga da ta gama sakawa ranta cewar yau za ta kwashi romonsa. Jikinsa har wani tsuma-tsuma yake, ya miƙe tsaye tare da mata nuni ta fita. Iyawa ta yi, sai ma sake ƙoƙarin rungumarsa da take sake niyyan yi. Hakan ya sanya shi miƙewa tsaye yana furta, "Please Samha, ki je, bana cikin kowanne kalan mood moment ne." Cikin wata maraitacciyar murya ta furta, "Please Joe, ka saurare ni, wallahi I love you to the rest of my life. Kai kawai nake gani na ji farin ciki. I want to stay with you forever. I want to stand by your side. Ina son ka wallahi, na yarda zan kwana a nan ba tare da mun yi komai ba."
Wani irin yunƙuri ya ji zuciyarsa ta masa, wadda yake ƙoƙarin danne ɓacin ransa a kanta, amma duk ya ce ya kai ga hakan sai da ya gagara. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa ta hanyar comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.